A wajen yaƙin anna sun yi ta ƙoƙarin jefe shi da majajjewa, sun yi katari wajen karya masa haƙorinsa murabbu'i, wannan haƙorin. Sun kuma yi katarin fasa masa kai kansa ya jini. Sun yi katarin tona rami ya faɗi a cikin kafansa ya gurɗe. Ibn Qum'a ya yi katarin ya zo da takobi ya kai sara a kafaɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya hura rigan yakinsa na saman. Wannan babu ko tantama cewa wannan aikin da suka yi mugun aiki ne. A lokacin da sahabbai suka ga tashin hankalin da manzo ya shiga ciki, tare da waɗannan kuma fa an kashe mishi sahabbai sun kai mutum 70. Sai wasu sun ce, ya Rasulullah, ka tsine musu albarka mana, kai addu'a mummuna a kansu. Manzo ya ce, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirar da jama'a na ba sani ba, da sun san abin da nake kiran su zuwa gare shi gaskiya ne kuma ni manzon Allah ne, da ba su yi mu haka ba. Wannan idan wannan ruwayar ta tsaya akan yakin Uhud, in ba haka ba tun lokacin da ya je Ta'if ya kira su zuwa ga musulunci, sun jajjefi shi da dutse, sun masa rauni a kai, jini ya kwarara har cikin takalminsa. A ranan mala'ika ya zo ya same shi, ya Rasulallah, in ka amince ka roƙi Allah ya mun izini, zan ɗauki duwatsun maka nan, manya-manyan duwatsun da suke maka, zan kifa a kan mutanen nan su mutu a huta. Manzo ya ce, Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirar da jama'a ta, lallai su ba sani ba ne. Nan a bayyane ya kamata ka gane cewa ashe kenan da la'ana ko mugun addu'a goma ka yi addu'a Allah ya shirar da mai mugun aiki ya fi kyau. Allah ya sa an fahimce ni. Yana da kyau ba ku nan musu saba ko an yi mana abin da babu daɗi mai addu'an alheri. Insha Allah idan wannan mutumin wanda ya maka mummunan abin nan in ya shirya, Allah zai baka lada a dalilin shiryansa. Na biyu, zai zamo masoyinka fiye da yadda yake son kowa a bayyane. Na uku, za ka zamo abun koyi, duk wanda ya koyi da kai kuma Allah zai baka lada. Ashe bai fi alheri ba akan mulka tsinuwa da zage-zage. Tayyib, tun da malam ya yi wannan babin ya ce zai yi bayani akan halaccin la'antan wasu masu aikata saɓo, amma banda mu'ayyanai, kar ka kira wani da ainihin shi ka la'ance shi, kar ka haka, kuskure ne. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce, ala la'anatullahi ala zalimin, ku saurara, tsinuwar Allah ta tabbata akan azzalimai. Waye azzalimi? Wanda ya zalunci. Me ya zalunci? Zalunci sun kasu kashi uku. Akwai zaluntan Allah, bawa ya zalunci Allah da ya halicce shi. Na biyu, bawa ya zalunci bayin Allah ‘yan uwan shi. Na uku, bawa ya zalunci kansa. Waɗannan guda uku su ne suke kai mutane a wuta. Ba kar ka rage ba, duk abin da zaka tuna, to abin in dai zai yiwu a ce ya kai mutum a wuta, to babu shakka yana ƙarƙashin ɗayan guda uku ne. Su kaɗai ne suke kaiwa mutane a wuta. Amma zaluntan Allah yana nufin kai ma Allah abokin tarayya, ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani. Na ce da farko, menene zalunci? Malamai suka ce al'adalu huwa wudu kulla shay'in fi mawdu'ihi alladhi la yu'minu. In mun ce adalci shine ajiye kowane abu a gun zamansa da ya dace da shi. Aka ce to malamai menene zalunci? Suka ce fa zulmu bidu, kishiyan wannan shine zalunci. Kenan idan baka ajiye abu a gun zamansa ba, ka yi zalunci. Allah sa an fahimci wannan. Allah ta'ala ya halicci bayi domin su bauta mishi ne, kuma dukan mu halittun Allah bayin Allah ne, kuma ya halicce mu ne don mu bauta mishi, kuma kowa ya zama wajibi a kan shi dole ya bauta mu Allah. To idan wani mutum ya ɗauki bautan Allah ko bautan da ya kamata a yi ma Allah ya yi ma wani bawan Allah, to ya zalunci Allah. Misali, Allah ta'ala ya ce, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku kira ni, ku roƙe ni, zan amsa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin.
Lallai waɗanda suke girman kai game da bauta na, ma'ana wanda suke girman kai ba sa roƙon Allah, suna roƙon wani Allah, da sun za su shiga wutar jahannama suna ajiyayyu. A nan idan muka ce mutum yana da damuwa, maimakon ya roƙi Allah ya biya masa buƙata, sai ya dubi hoton wani bawan Allah, ya je gaban hoton yana roƙon hoton biyan buƙata, ko ya je wajen wani gunki yana roƙon gunkin biyan buƙata, ko ya amince da wani babban Shehu ko wani babban waliyi wanda idan ya roƙe shi buƙatar shi zai biya, sai bai roƙi Allah ba yana roƙon wancan bawan Allah. Wannan tabbas yana zaluntan Allah kenan. Allah ya sa an fahimce ni. Allah ya ce, allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nagartattun bayin Allah su ne waɗanda idan wata musiba ta same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ula'ika alaihim salawatu min rabbihim warhama. Waɗannan masu yin haka suna da tsirarraki da za su samu daga ubangijinsu, za su samu kuma rahama daga ubangijinsu. Wa ula'ika hum muhtadun, waɗannan su ne wayayyu, su ne shiryayyu a addinin Allah, su ne suka waye. Sai musiba ta sami wani mutum ya yi tuntubi, da ya yi tuntubi maimakon ya kira Allah sai ya kira Shehu, ko ya kira Jesus, ko ya kira wani gunki, ko ya kira wani daban, bai kira Allah ba. Mutumin da ya yi haka ya zalunci Allah. Allah ya sa mu fahimci wannan. Allah ta'ala yana son shi kaɗai ne a yi masa sujada, kar a yi ma wani. Idan ka je gaban sarki ko wani shehi ko wani waliyi ka masa sujada, babu shakka ka zalunci Allah, domin ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi. To kai kiyasi akan wannan. Duk abin da haƙƙin Allah ne, Allah yana son a yi yanka saboda shi ne, sai baka yanka saboda shi ba, ka yanka saboda wani aljani, wani shaidani, ko saboda wani malam, ko saboda wani Shehu, ko saboda wani waliyi, ka ɗaga murya ba da sunan wani Allah ba, ka yi yankan, babu shakka ka zalunci Allah domin ka danne haƙƙinsa. Duk mutumin da yake irin wannan aikin idan ya mutu yana yi, Allah ya yi alƙawarin cewa mutumin da shi da aljanna sai dai labarin da ya riƙa jiya duniya, ba da ya shiga aljanna. Duk mutumin da ya mutu yana ma Allah abokin tarayya, yana zaluntan Allah, ba zai shiga aljanna ba. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani zunubi ne ya fi kowane zunubi girma? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka yi ma Allah abokin tarayya alhalin Allah ne ya halice ka. Ka san cewa wanda ya halice ka Allah ne, kuma ka yi masa abokin tarayya, baka cancanci aljannan Allah ba. Allah ta'ala ya ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Idan ka samu damuwa ko a wajen aiki, ko ka samu damuwa a wajen harkokinka na rayuwa, ko kana
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في الناس.
Ka biya sai an kawo zakarin ɗan adam da ire-iren waɗannan. Duk mutumin da ya amince ya yi irin wannan, to babu shakka ya yi ma Allah abokin tarayya. Idan ya mutu yana wannan laifin bai tuba ba, to ba abin da zai gama shi da aljanna, ba ruwan shi da aljanna, aljanna ma ba ruwansa da shi. Allah ya sa muna fahimta, Allah ya sa mu dace da mafi alkhairi. Zalunci kala na biyu, mutum ya zalunci bawan Allah ɗan uwan shi. Bawan Allah ɗan uwanka, wani mutum ka zazzage shi haka kawai, wani mutum ka fi ƙarfin shi, ka duke shi. A'a, kai ɗan sanda ne, kana sa kayan ɗan sanda, wani mutum bai ci ba bai sha ba, kawai haka ka zalunce shi. A'a, kai soja ne, wata hanya wacce kowa an hana shi wucewa, sai ka hana mutane wucewa, kai kuma kana wucewa, wanda ya kuskura ya wuce kuma ka duke shi, ka zalunce shi. Duk abin da zai sa a ce ka zalunci wani bawan Allah a duniya, babu shakka ka zamanto a zalimin da za ka biya wannan haƙƙin ranar alkiyama.
Amma shi wannan laifin idan ka mutu kana yi, kana bisa ikon Allah, zai iya yiwuwa ka ci nasara ka tsallaka, zai iya yiwuwa ba za ka ci nasara ba. Abin da yasa na ce zai iya yiwuwa ka ci nasara ka tsallaka shine, zai iya yiwuwa a ce ka yi zalunci, amma zaluncin bai yi yawa ba. Misali, ranar alkiyama kana da aikin lada mai yawa, da an kwashe an biya waɗanda ka zalunta, akwai sauran ayyukan ladan, kuma a laifukanka da ka aikata babu shirka. Insha Allah in ka aikata za ka tsallaka. Amma kul kar ka yarda ka mutu da haƙƙin mutane a wuyanka. Allah ya kira ranar alkiyama ya ce la zulmal yau, yau babu zalunci. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce la tu'addunna al-huquq, za ku mayar da haƙoƙi ranar alkiyama. Duk wanda ya zalunci wani ya danne masa haƙƙi a duniya zai biya ranar alkiyama. Manzo ya ce hatta rago mai ƙaho da tunkiya mara ƙaho, alkiyama idan a duniya wannan ragon mai ƙaho ya soke wannan mara ƙahon, ranar alkiyama sai an cire ƙahon shi an sa ma wannan an sa tara mu. Saboda haka idan kana ga kaman ka ci kuɗin wani a banza, kana ga kaman ka zage wani a banza, kana ga kaman ka ci mutuncin wani a banza, kana ga kaman ka doki wani a banza, kana ga kaman ka wulaƙanta mutane, kana riƙa yin abubuwa a zatonka a banza ne, sai ka mutu zaka gane kuskuren. Allah ya kira ranar alkiyama ya ce la zulmal yawm, ranan babu zalunci, duk wanda ya danne haƙƙin wani sai an ƙwace an mayar. Idan ka je ranar alkiyama ba daga zuwanka sai a fara hisabi ba ne. Hisabi matakin ƙarshe ne wanda daga shi sai aljanna ko wuta, ba ta hisabi ake yi ba. Farkon abin da za a fara hisabi a kai, in ji manzo alaihi salatu wassalam, haƙoƙi. Ranar za a fara ƙwace haƙoƙi. Haƙƙin farko da za a mayar da hankali a kai shine haƙƙin jini. Idan ka kashe wani mutum, ko da sa hannunka da amincewanka an kashe wani mutum saboda wata biyan bukatarka, sake tasowa. In an gama biyan haƙoƙi sannan sai tunanin zuwa batun hisabi kuma. Idan an je batun hisabi nan wajen rahama ne, amma wajen jan ido shine wajen hisabi. Amma fa duk da haka sai an baka takardar aikinka ka fara gani kafin ka a fara maka hisabin. Za a baka takardar aikinka za ka gani, rana kaza lokaci kaza a wuri kaza na yi kaza, rana kaza lokaci kaza a wuri kaza na yi kaza. Idan ka sallama ma Allah ba ka yi jayayya ba, kuma ya dace kai ba ka yi ma Allah abokin tarayya ba, ana sa ya ga laifin shi, na yi rana kaza ka aikata kaza da ni, idonsa zai ce rana kaza lokaci kaza ni ne ka kalli kaza da ni, zakarinsa zai ce rana kaza lokaci kaza da ni ne ka aikata kaza. Duk abin da ka aikata, shi gaban da ya aikata abin shi ne da kanshi zai ba da shaida. A lokacin kafirai za su ce lima shahidtum alaina, wa qala julhum lima shahidtum alaina, za su ce ma fatun jikinsu, gabobinsu, ya kuna ba da shaida akan mu? Sai gabobin su ce an tsakana Allahu allazi an tsaka kullu shay, Allah da yake sa kowa yayi magana, kowane abu yayi magana, shine ya ce mu yi magana mu ba da shaida. Wa khalaqakum awwal marra, Allah shine ya halice ku tun farko, da ba kwana ai shine ya kawo. Wannan duka yana da kyau ka gane cewa mafi haɗarin lamari na biyu shine haƙoƙin bayin Allah. Kar ka yarda ka danna haƙƙin wani, ka yi ƙoƙari ka kauce ma haƙƙin mutane. Zaluntar mutane ba alheri ba ne. Lokacin da wani lokaci aka yi yunwa a Madina, kaya farashin kaya sun yi tsada, sahabbai sun zo sun sami Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka sa price control man, a sami yadda za a samu mafita, abubuwa sun rikice da yawa. Manzo ya ce inna Allah huwal musa'ir, Allah shine mai ƙara farashi ko ya rage farashi, wa huwal qabidul basit, Allah shine mai damƙewa, shine mai yalwatawa, shine zai sa a samu wadata, shine zai sa a samu kunci. Manzo ya ce damuwa ta kawai shine ba na son in mutu wani yana bi ni bashin haƙƙin jini na kashe mishi mutum, ko kuma in mutu wani yana bi na bashin kuɗi, shine damuwa. Amma ni ba damuwa na duniya ba damuwa na ba. Idan ba za ka iya zamowa kamar manzo ba, ka yi ƙoƙari damuwarka ba duniya ba ce. Mutane yanzu cin kuɗin mutane kaman Ya fi komi ma daɗi in zai samu. Batun neman halas yanzu ƙauyenci ne. Idan ka tsaya kana cewa a ci halas, ana fahimtar ka kai wawa ne, baka san zamanin nan ba magana halas har make yi ba, ana magana ya samu ne kawai. Ko da kaka in kuɗi zai samu ya samu. Shi ne abin da mutane suka sa a gaba. Wani kuma da dabara da yadda zai yaudara mutane ya riƙa zaluntansu zai ta yi. Abin da ina fahimtar ya jahilta shi ne, idan su mutane ba su gane yana zalunta su wane, to shi Allah ma bai gane ba. Idan yana zalunci, yana cutar mutane, yana danne musu haƙoƙi, yana cin kuɗinsu ta hanyar haramun, Allah bai sani ba in su ba su sani ba. Wallahi malam, Allah ya san duk abin da ke ɓoye, abin da ke cikin zuciyarka Allah ya sani, abin da ka je ka kulla ka shirya ka riƙa cutar mutane da shi duka, ko kowa bai gani ba, ko ka makale kai kaɗai kana yi, Allah yana gani, ya samu da ke. Kuma ranar alkiyama sai ya kawo abu. In kana son tsira tun daga duniya, ka yi ƙoƙari ka yi ban kwana da abin da zalunci, haƙoƙin mutane ka yi ƙoƙari ka kauce masa, kar ka zalunta mutane ko menene. In haƙƙin wani ne, ka yi ƙoƙari ka kauce masa. Wannan zaluncin idan mutum ya mutu yana yi, kamar yadda na faɗi, in ya yi katari zai iya yiwuwa ya tsallaka, amma daga cikin katarin, kamar yadda na faɗi, ya zamanto zunufin shi na danne haƙƙin mutanen da ya yi, na zalunci da ya yi, ba su yawa ba. Aikin alherinsa, aikin ladansa sun yi yawa, ya yawaita alheri. To a nan zai iya yiwuwa a gama biyan mutane sai kuma ladan shi ya rage. Sharaɗi babu shirka a cikin, domin magana nan da nake maka ba a taɓa maganar zunufin shi ba, ba a taɓa su ƙaryan da ya yi, su kallon haramun, su taɓa matan haramun, duk abubuwan haramun da ya yi na zaluntar kansa, ba magana su muke ba fa, muna magana haƙoƙin mutane ne kawai. To idan an gama biya ladan saura ko guda ɗaya ne ma ya zama ya rage, bai ƙare ba. Amma haƙoƙin bayin Allah ya gama biya, domin sai mala'ika ya sake ɗaga hannun shi a gaban duniya ko a gaban duka halittun da ke wurin. Wannan wani ɗan wani ne, akwai wanda ke da haƙƙi a kansa. A daidai lokacin da an ɗaga hannunka ana wannan bayanin, kana jin kururun wasu a cikin wuta. Idan ana wannan, in Allah ya taimake ka ka tsallaka, to sannan sai a koma ga batun ayyukanka na zunubi kuma. Idan mala'iku sun duba, sun duba, sun ga a ciki babu shirka, za su sanar da ubangijin da ya fi sani a ayyukansa babu shirka. Ma'anan shirka zaluntan Allah, dan ne hakkin Allah. In sun duba ba shirka a ciki, to a lokacin ne za ka yarda cewa lallai Allah mai rahama ne da gaske. Wannan ladan naka ƙwaya ɗaya, Allah ta'ala zai zo maka da gafara ya cika. Allah zai ce maka, ya ibnu Adam, law atatani bi qurabil ardi khataaya thumma laqita ila tushrik bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfira. Dan Adam, da za ka zo mun lahiran nan duk duniya zunufinka ne ya cika ko ta ina, sannan ka haɗu ni ba kamar abokin tarayya da komai ba, ni kuma zan kawo gafara cike da bayan ƙasa in gafarta maka, ba ni da damuwa, zan baka aljanna. A nan kaga mafi haɗarin lamari a cikin magana nan duka shine yi ma Allah abokin tarayya, danne haƙƙin Allah, zaluntan Allah shine mafi muni. Zalunci na uku, bawa ya zalunci kansa. Wani abin da lokacin shi ne da ya kamata ya more, ya je ya yi zina lokacin shi ne, ya je ya yi kowane irin shashanci lokacin shi ne, duk inda ake buki ana rairaye da shaidana lokacin shi ne, duk abin da sabon Allah ne lokacin shi ne, a fahimtar shi lokacin shi ne, ya kamata ya more lokacin shi, saboda lokacin zai zo ya wuce bai more ba. Gaskiyar magana, wannan mummunan kuskure ne. Wannan da yawan matasa da waɗanda suke da kuɗi a hannu, abin da yake fahimta tun da yanzu shi yaro ne ya kamata ya more zamanin shi, ko kuma tun da yanzu yana da kuɗi ya kamata ya more kuɗinsa. Duk aikin sabo ba mai ja mishi birki, komi sabon Allah zai yi abin shi, ba shi da damu. Wannan shine bawa yana zaluntan kansa kenan. To shi wannan idan an yi katari insha Allah ta'ala ya fi sauran sauƙi.
Saboda idan ba haƙƙin Allah a ciki, ba haƙƙin bayin Allah a ciki, kai kaɗai ne ka yi ta ayyukan zunubinka, in Allah ya ga dama zai gafarta maka, ko ka mutu kana yi kuwa. Sai dai damuwan ɗaya, kar wannan illan, mummunan illan datin, wannan dafi guba shirka. Kallon wannan mutum ne fa, an yi gunkin mutum fa, ya zo gaban hoton yana masu sihiri kowane kala, ka yi ƙoƙari ka ƙaurace musu. Da wanda zai je jeji ya sa gashi a kai, Indian Temple Abuja, wasu 'yan India suna nan Abuja tuntuni sun daɗe. Ya kamata a ce yanzu akwai 'yan Najeriya da yawa suna koyon matsayin nan, yawa yawa su ne suke yin abu. Bokayensu za su ce su a kawo kaza, a kashe mutum a kawo, ba su da ramuwa. Su damuwarsu kawai shine buƙata ta biya, kuɗi kuma ko nawa akwai. Allah ka kare mu da iyawanka. Mutumin da ya mutu yana makan shi zunubi, yana sabon Allah, amma baya shirka, baya da ne haƙoƙin mutane, al'amarin shi ma yana cikin mashi'an Allah. Ya ma duna zalika liman yasha. Abin da bai kai shirka ba, Allah yana gafarta ma wanda ya gafarta mishi. Saboda haka zai iya yiwa Allah ya gafarta maka, amma fa ba a rubuta an faɗi maka cewa kana cikin wanda Allah zai so ya gafarta musu ba ba. Saboda haka shafa ma kanka ruwa. An kuma tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, me yake yawan kai mutane a wuta? Ya ce ciki da farji. Abin da kake ɗurawa yana shiga cikinka. Da yawan mutane yanzu kafin halas guda ɗaya shiga cikinsu, haramun 10 sun shiga, kuma ko a jikinsu. Matuƙar dai miyar gida za ta yi ja, za a ci mai kyau, za a sa mai kyau, za a sha mai kyau, za a shiga mota mai kyau, ba damuwa. Haramun ya zo ba damuwa. A wawutan da yawa a cikinsu, wai komai haramun da zaluncin da ka yi, wai tun da dai kana da kuɗin, kuɗin in ka yi alheri da shi sai Allah ya gafarta maka, ba haka ba ne. Inna Allah ta'ala tsagibun la ya ƙabalu illa tsagiban. Allah mai tsarki ne, bai karɓar mara tsarki. Idan kuwa Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. Idan ka yi zalunci, ka je ka bayar, kana son a dalilin shi Allah ya gafarta maka, ka yi ba ka yi ba. Abinda Allah yana so kawai shine ka bar zalunci, shine daidai. Allah ya sa ana fahimta ta. Mu dage bayin Allah wajen kauce mu waɗannan zaluncin guda uku, insha Allah ta'ala za mu tsira. Allah ya tsiratar da mu. Wa thabata fi sahih anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: la'ana Allahu al-wasila wal mustawsila. Ya inganta cikin ingantaccen hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, Allah ya tsine ma mai ƙarin gashi da wadda take zuwa ana mata ƙarin gashi. Matar da aikinta kitso ne, tana riƙa yi wa mata ƙarin gashi, manzo ya ce Allah ya la'ance ta. Matar da tana riƙa zuwa a yi mata ƙarin gashi, manzo ya ce Allah ya la'ance ta. Shi wannan hadisin asalinsa wata mata ce ta yi ma ‘yarta aure, sai rashin lafiya ya kama yarinyar a kai. To yarinya za a kai ta gidan ango, amma kuma gashin kai ya zube. Sai mamanta ta je gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ya ta na yi mata aure, za a kai ta gidan miji, to amma ta samu rashin lafiya, gashinta sun zube. To ya Rasulallah, zan iya kai ta a yi mata ƙarin gashi? Shine manzo ya ce Allah ya tsine ma wacce take ƙarin gashi mai kitson, da ita wacce ake zuwa wacce za a kai ta a yi mata ƙarin gashin, Allah ya tsine musu, saboda haka karki. Shine aka bari. Wannan mai lalura ce fa, ba mamaki in ta yi ƙarin gashin sau ɗaya sau biyu, kila gashin zai yi toho ya dawo. To me za ka ce da wacce ita kawai haka haka Allah ya yi ta daidai gashinta da Allah ya ba ta bai ishe ta ba, za ta je a yi mata ƙarin gashi? Ya ɗan da ya ƙara samun hankalin mutane sosai da sosai yanzu, ba batun a yi attachment ba ne, a'a, ana kawo wani gashin ƙarya ne kuma na ulu a sake sawa. Asali irin wannan 419 ne. Ita zai yiwu kai a ranka kana son ka auri mata mai yawan gashi ne, wannan kuma ta je ta sa gashin ƙarya, a zatonka kana ganin kan nan yayi tim gashin gaskiya ne, daga nan ƙarya ne, gashin ƙarin gashi ne na zalunci ne. Allah ya tsine mata albarka, domin wannan ba ɗabi'an mutanen kirki ba ne. Yaudara da ɗabi'an 419 ba ɗabi'an mutanen kirki ba ne.
Tayyib, wa annahu qal, wato abin da zaka fitar a cikin wannan bayanin kafin na karanto maka sauran shine sanin cewa tunda babinmu yana magana akan la'antan wasu masu wani laifi, amma kar ka ayyana. Kaga manzo bai ce wannan yarinyar taki in kin je kin mata ƙarin gashi Allah ne mata, bai ce haka ba. Sai dai ya ce wacce take zuwa wadda take ma mata kitso tana ƙarin gashi, da wacce suke zuwa wacce za ta ce a yi mata kitso a mata ƙarin gashi, Allah ya tsine musu albarka. Allah ya sa an fahimce ni. A nan kar ka kira wani mutum da ainihinsa ka la'ance shi, amma aiki iri kaza mai yi Allah ya la'ance shi. Wa annahu qala, kuma lallai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allah akil riba, Allah ya la'anci wanda yake cin riba. Bai ce wani kana cin riba Allah ya la'ance ga, bai ce haka ba. Sai dai ya ce mai cin riba Allah ya la'ance shi. Wa annahu la'anal musawwirin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma masu yin hoto, wanda shi kullum laluran shi ne a yi hoto. Yanzu mutane akwai waɗanda wayewarsu ta yi yawa, a fahimtar su ba ma a ɗauke su da photographer ba, a'a, yanzu su sun kai matsayin da sai a je a yi gunkinsu. Za su je wanda ya iya art ya yi gunkinsu su tsace a ɗaki. Abin da nake mamaki shine ban sani ba ko jahilci ne, Allahu alam, amma fa duk ɗakin da aka ajiye hoto a ciki akwai shaiɗanun aljanu a wajen. Duk mutumin da ɗakin da yake kwana ya sa hotuna a ciki, kar ka koyi kokonto cewa akwai shaiɗanun aljanu suna nan zim a wuri. Saboda haka da tare da su yake kwana yake tashi. Wani abin da zai baka mamaki yanzu, idan shaiɗanin aljanu ya shiga jikin wani, in ka zo kana masa rukiya, idan akwai hoto a wajen shaiɗanin bai gudu, yana nan ya makale a jikin hoton. Dole in za ka yi rukiya sai ka raba wurin da hoto, saboda wajen makalewan shaiɗan. Amma ya mutane kuma har da haka hoton yana ba su sha'awa. Wannan ai bala'i ne, Allah ya kare mu. Wa annahu qala, kuma inda mutane sun fada a ciki ne kuma yanzu mutum yana da fili kila ya kai 100 by 100 ma ko fiye da haka. Abin da zai baka mamaki na ƙarshe shine duk da wannan yawan filin, idan wani talaka yana da tsoron Allah da rashin imani sun saba wannan sun ji daɗi. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya canza alaman da aka sa, an san nan layi ne, nan filin wani ne, nan filin wani ne, nan filin wani ne, ga alamu an sa, ko kuma in ka gwada naka daga nan zuwa nan 100 nawa kenan, daga nan zuwa nan 100 nawa kenan, daga nan zuwa nan kafa 10 bayan nan nawa kenan, daga nan zuwa nan zuwa 100 nawa kenan. Duk da haka ya sarƙul bayza, Allah ya tsine ma ɓarawo, zai je ya saci kwai, kwai mutum ya je ya saci kwai, Allah ya la'ance shi. Da kuma ya je ya sace kuɗin mutane. Me za ka ce da wanda yake sace wayan mutane? Me za ka ce da wanda ke ƙwace wayan mutane? Me za ka ce da wanda ke sata mutum sai an ba shi kuɗi? Me za ka ce da mutanen da suke zaluntar mutane irin wannan? Bayan tsinuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansu, kuma ranar alkiyama sai sun biya waɗannan haƙoƙin da suka zalunta. Wa annahu qala, kuma lallai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu man la'ana walidayhi, Allah ya la'anci wanda ya la'anci mama da baban shi. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin mutum zai iya la'antar mama da baban shi ko ya zage su? Manzo ya ce eh, idan wani mutum ya la'anci baban wani, shi wancan shi ma ya rama ya la'anci baban wannan, to dukansu suna la'antar ubanninsu ne da uwayensu. Allah ya sa an fahimce ni. Manzo ya tsine musu albarka. Da wannan ina baka shawarar in wani ya zage ka karkara mu, saboda ya zagi baban shi ne. Allah ya sa ka fahimce ni. In ya kira sunan babanka ya zaga, ka yi haƙuri, ya kira sunan baban shi ne ya zaga. In ya kira jatumarka ya zaga, ya zagi maman shi ne, ba kai ba mamanka ba ne. Saboda haka bar shi ya tal'anta iyayensa. In ka kuskura ka rama, to kai ma kana zagin naka iyayen. Saboda haka daure ka ƙyale shi. Allah ya sa mu fahimci wannan. Wa la'ana Allahu man zaba li ghairi Allah. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce Allah ya tsine ma wanda zai yanka saboda wani Allah. Wani yana son biyan buƙata, tunda yana son biyan buƙata, bokan shi zai ce da shi ka kawo bunsuru baki a yanka, ka kawo namijin zakara wanda yake da fika a yanka. In ya zo yankawa, kila zai tare jinin ma, Abin da za a yi, za a yi sihiri. Shi ma ya san cewa ba don Allah zai yi ba, zai yi ya kira sunan wani aljanni lokacin yankawa. A nan ko tantama babu cewa wannan ya yanka ba don Allah ba ne. Zai yi ya sa laya a bakin ragon ko tunkiyar ya matsa yanka, kai ma ka san ba Allah za a kira ba. Ire-iren waɗannan manzon Allah ya tsine ma masu yi. A gefe ɗaya kuma suna ma Allah abokin tarayya ne. Shi Allah yana son a yanka saboda shi ne. Ya ce fasalli li rabbika wanhar, kai sallah saboda Ubangijinka, ka zubar da jinin dabba saboda Ubangijinka. A nan idan mutum ya zubar da jinin dabba ba saboda Ubangiji ba, babu ko tantama cewa ya yi ma Allah abokin tarayya ne. Wa annahu qala, kuma lallai shi manzo alaihi salatu wassalam ya ce man ahadatha fiha hadasan aw awa muhdathan fa alaihi la'natullah. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya ja fitina a ciki, ya kunna fitina, da wanda ya taimaki ya ba ya yi taimako ya ba da mafaka ga wanda ya tada fitina, ya shirya fitina, akwai tsinuwar Allah a kansa, wal mala'ika wan nas ajma'in, da tsinuwar mala'iku da mutane baki ɗaya. Yana nufin idan wani mutum ya je ya ja bala'i, ka san wani zai yi ƙoƙari, ana dan hayaniya, shi ya san yadda zai iya kunna bala'i, zai je ya ja yanda abun zai zama bala'i ya fi ƙarfin mutane. To duk wanda ya yi wannan, Allah ya tsine mishi albarka. Idan ana bin sa yana gudu, yana gudu ana bin sa, in kai ka taimaka mishi ka bashi mafaka, kai ma Allah ya tsine maka albarka, ba ruwan da shi, saboda abin da ya yi ba alheri ba ne. Duk mutumin da zai ja fitina la'ananne ne. Addinin musulunci yana son a zauna lafiya ne, saboda ya san cewa in babu zama lafiya ba za a samu a bauta ma Allah yadda ake buƙata ba. Saboda haka addinin musulunci ya kulle duk ƙofar da za a buɗe da ta da fitina. Duk mutumin da zai yi ƙoƙarin bayar ta da fitina la'ananne ne a gun Allah da maiki. Wa annahu qala, kuma lallai shi manzo alaihi salatu wa salam ya ce Allahumma al'an ri'al, Allah ka la'anci bani ri'al da bani Zakwan da bani Usayya. Asawullah wa rasulahu, waɗannan sun saba ma Allah da manzonsa. Wa hadhihi thalathatu qaba'ilin, waɗannan ƙabilu ne guda uku min al-arab, daga Larabawa. Waɗannan mutanen abin da ya sa manzon Allah ya la'ance su saboda sun zo sun sami Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, a wajenmu mutane sun fara fahimtar musulunci, saboda haka muna son ka ba mu alarmomi su je su riƙa koyar da mutane addini. Manzo ya kwashe alarmominsa ya ba su, su je su koyar da su addini, su karanta musu littafin Allah. Ashe ƙarya suke yi, mayaudara ne. Sai sun je sun kashe alarmomi. Lokacin da suke faman kashe su, sai suka yi addu'a, ya Ubangiji, ka sanar da manzonka halin da muke ciki, cewa mun haɗu da kai. Sai Allah ta'ala ya sanar da manzonsa ga abin da ya faru. Ɗaya daga cikinsu kuma Allah ya taimake shi ma ya tsere, amma sun karkashe su. Wannan abin ya yi wa manzo ciwo fiye da duk yadda tsammani ke tsayawa. Saboda haka manzo ya yi musu mummunan addu'a. Allah ya sa an fahimce ni. Wa annahu qala, kuma lallai shi manzo ya ce la'ana Allahu al-yahud, Allah ya la'anci Yahudawa, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun riƙe kaburburan annabawansu a matsayin masallatai. Abin da ya sa manzo ya la'anci Yahudawa gashi ya faɗi, hadisin ya faɗi. Manzo ya ce su Yahudawan nan abin da ke faruwa da su shine idan wani mutumin kirki a cikinsu ya mutu, bawan Allah nagartacce, sai su riƙa zuwa wajen su gina wajen ibada, sai su riƙa zuwa suna ibada a wajen, suna neman tabaruki da shi. Wannan abin da manzon Allah ya la'anci Yahudawa saboda shin, a yau fa akwai musulmi da yawa suna yi. Yanzu a Kano akwai wani lokaci na musamman wanda ake zuwa duk shekara, wai ana zuwa ranar waliyai, za a je kaburburan bayan Allah da suka mutu tun shekaru aru aru, za a je ana roƙo su biyan buƙata. Allah ta'ala baya son wani. Manzo ya yi addu'ar nan tsakanin shi da barin duniya bai wuce kwana 5 ba, yana wannan addu'ar. Wata ruwaya ta ce manzo yana halin da zai bar duniya, duk da haka yana la'antar masu yi ma Allah abokin tarayya ta hanyar zuwa gun kabura. Yanzu akwai masu ikirarin musulunci da yawa Wanda mutum tun daga lafiya misali zai kashe kuɗin moto zai je Kaula kabarin Shehu. In ya je kuma ba fa cewa zai yi Allah ga gafarta ma Shehu ba, haka zai cewa zai roki Shehu ne, Shehu ya biya mishi buƙata. Wani zai tashi tun daga lafiya ya je har a bisa mugun, ya je aina mazi yadda kabarin Shehu Tijjani yake, ya je ziyara. In ya je wajen ba zai ce Allah ka gafarta ma Shehu Tijjani ba, abin da zai roki Shehu Tijjani ya biya masa buƙata. Shi Shehu kuma ya riga ya mutu an binne shi. To fi sabilillah, idan kana da lafiyan hankali a gidanku lokacin da babanka ya mutu ka yi magana ya ji amsa. Idan ka ce Shehu babban bawan Allah ne har ya kai manzon Allah, to ka taba jin labari bayan manzo ya bar duniya a wajen kabarin masu zuwa wajen sun yi magana manzon Allah ya amsa? Ka taba jin labari? To me zai sa ka je ka yi wani bawan Allah? Idan Shehu Allah ya bashi aljanna ne, zai damu da niman da Allah ya bashi na aljanna ne ko kada kake kura a saman kabarin shi, na ruwan shi da kai? Fi sabilillah. Irin wannan kuskure ne, ba tsarin musulunci ba ne. Wa anna wala alal mustashbihin min ar-rijal bin nisa. Hakan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma maza masu kamantuwa da mata, masu ɗabi'an daudu, yan daudu, Allah ya tsine musu albarka. Wannan kar kai kokonto, idan bakinka ya furta dan daudu, Allah ya la'ance shi. Manzon Allah ya fahimci cewa Allah ya la'ance shi saboda ya bar halittar da Allah ya mishi, bai game shi ba, Allah bai masa guninta ba a wajen shi, Allah bai kyauta ba, ya Allah zai yi shi namiji? Akwai wani bobo wane ne an ce mishi yana nan ya ta mayar da shi mace, ko mi ya ce a canza mishi ya koma mace. Kaji lanan ne? In ba lanan ne ba zai yi wannan fi sabilillah. Mutum Allah ya yi ka namiji, su matan nan fa suna sha'awar namiji ba, namiji ya game su ba. Ko mata tana haihuwa tana son Allah ya bata namiji ba, to kai Allah ya yi ka namiji kuma Allah bai kyauta maka ba. A'udhu billahi. Allah ya wal mutashabbihat min nisa bir rijal, haka na mata masu kamantuwa da maza su ma Allah ya tsine musu albarka. Wa jami'i hadhihi al-alfaz, duk waɗannan lafuzan fi sahih suna cikin ingantaccen hadisi ne, suna ingantattun hadisai ne. Ba'dha, wasu daga ciki fi sahih al-Bukhari wa Muslim, wasu daga ciki suna cikin sahih al-Bukhari da sahih Muslim. Wa ba'dha, wasu kuma fi ahadihima, zai zamanto a cikin Bukhari kaɗai ko a cikin Muslim kaɗai. Wa inna ma qasatu al-iktisar, malam ya ce kawai ina nufin kawo a taƙaice ne, bil ishara ilaiha na yi nuni, wa ta'azkuru mu'zamiha, da sannan zan ambaci mafiya yawan su fi abwabiha, a babobin su da za mu zo nan gaba, min hadal kitab, a wannan littafin insha Allah ta'ala. A duba mana lokaci, lokacin ya kare, to ai babu ɗaya muka yi. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah saka wa malam da alkhairi, amin, da mu baki ɗaya. Shin malam, waɗannan hadisan sun inganta? Kuma kana ji malamin da ya rubuta hadisan ya ce maka duk hadisan nan da lafuzan nan suna cikin ingantattun hadisai ne, wasu Bukhari da Muslim, wasu Bukhari shi kaɗai, wasu Muslim shi kaɗai. Malam, hadisin da yake cewa wasu mutane guda biyu wanda jahilai ne, aka tilasta shi, ko jahili ne aka tilasta shi ya ba wa gunki wani abu, ya ce ba shi da shi, sai aka ce masa ya kawo ƙuda, ya kawo koda ƙuda ne, ya kuma bayar da ƙudan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gan shi a wuta. To malam, Ina makomar wanda aka tilasta shi ya yi wa Allah shirka kaman ya amin kuma ya amince? Wancan hadisin wanda kake faɗi, ba annabi ya ce ya gan shi a wuta ba a matakin farko. A matakin farko hadisin wani sahabi ne da ake kira Ɗarik, shi ya rawaito hadisin. Shi ne ya ce wata rana suna zaune sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su: dakhala rajulun fi zubab, dakhala rajulun nar fi zubab, wa dakhala rajulun janna fi zubab. Wani mutum ya shiga wuta saboda kuda, wani mutum kuma ya shiga aljanna saboda kuda. Qalu kaifa zalika ya rasulullah? Suka ce haka ya kai manzon Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: mara rajulani ala qaumin lahum sanamun. Wasu mazaje biyu sun zo su wuce gun wasu jama'a suna da gunki. Kana la yajawzuha ahadun hatta yuqarriba ilaiha shay'an. Ya kasance wani mutum ba zai zo ya wuce wajen gunkin ba sai ya yi qurbani, sai ya ba da wani abu saboda gunki. Fa qala adu ma qarib, sai suka ce ma ɗaya daga cikin su: ka yi qurbani, ka ba gunki wani abu domin ka wuce. Sai mutumin ya ce: laisa lima uqarribu bi, ba ni da abin da zan yi qurbani da shi. Sai suka ce: qarribu lahu zubaban, ka bayar ko kuda, ka yafici kuda kawai ka ba gunki sai ka wuce abinka. Mutumin a fahimtan shi ya fitan kuda ba damuwa ba ne. Sai ya faf ya kama kuda ya kashe, sai ya ce gashi na ba gunki. Sai sun ce wuce. Sai manzo ya ce: fa khallu sabilahu fa dakhala nar. Sun bar shi ya tafi amma ya shiga wuta, ya zama dan wuta. Sai suka ce ma ɗayan qarib, ya ce: ma kuntu luqarribu shay'an li ahadin ghayra Allah azza wajal. Ban kasance zan yi qurbani in ba wani abu wani Allah koma bayan Allah ba, ba zan yi ba. Wa darabu unuqahu, sai suka sare masa wuya. Wa dakhala aljanna, sai ya shiga aljanna. Wannan hadisin Tariq bin Shihab a bayyane yake nuna maka cewa mutanen nan biyu asalin su musulmi ne. Saboda haka mai sharhi ya ce da ba din asalin su musulmi ba ne, da manzon Allah bai ce wannan ya shiga aljanna saboda kuda, wannan ya shiga wuta saboda kuda ba. Da zai ce da ma su mushrikai ne, tunda kuwa ya ce saboda kuda, to asalin su musulmi ne. Abin da ake so hankalinka ya ce wajen da sauri shine ka kalli ƙarfin imanin mutumin nan, ka kalli abin da tsoron mutumin nan da tsoron mutuwa ya ja masa. Wannan mutumin ya ji tsoron kar ya mutu, baya son ya bar duniya, sai ya amince ya kashe kuda saboda gunki, ya ba gunki, sai Allah ya sa shi a wuta. Da a ce ya bari sun kashe shi, iyakacin ta kenan ta kare da ya lokacin da ya mutu. Idan kuma ba su kashe shin ba ma, wata rana dole zai mutu, ko ba dai ko ba jima. A nan tsoron mutuwa, son zuciya, son ranka kar ka mutu, son abun duniya, su suke halakar da mutane. Ka kalli ƙarfin imanin mutumin nan, maimakon ya kashe ƙuda saboda wani Allah ya gomace ya mutu, ya yarda dan kashe kuda saboda wani Allah amma Allah shirka goma mutu. Saboda haka ya ce ba zai yi ba, suka kashe shi, Allah ya ba shi aljanna. A nan abu na farko da ake son hankalinka ya je kansu kenan. Abin da ya biyo baya, ka gamsu a zuciyarka cewa duk abin da zai sa ka yi ma Allah abokin tarayya, ka kauce ma. Tunda iyakacinta mutuwa ne, ka yarda a kashe ka. Kaga anan mutanen nan guda biyu, musamman wannan wanda suka bar shi, a zuciyan shi zai yiwu a fahimtan shi ba damuwa ba ne, bari in yi kawai domin in tsira. Kila ma ya yi tunanin na tafi sai in tuba, amma duk da haka bai hana ya zama ɗan wuta ba. Ka kalli girman shirka, ka san cewa shirka a gun Allah babban laifi ne. Zuciyar da ke da imani yana kallon shirka a matsayin mummunan haɗari. Na'am, wasu akan wannan sukan kawo maganan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ammar bin Yasir, cewa lokacin da Ammar bin Yasir yana kan hanyarsa na zuwa hijira a gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafirai sun tare shi, shi da maman shi da matar shi. Sun bukaci dole, bayan sun musu azaba sosai, Sun kama maman shi, sun ɗauki mashi sun dasa a gabanta sun kashe ta. Sun kama matar shi ma sun kashe ta. Saura shi. Suka ce to ko ka faɗi magana mummuna akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kai ma mu kashe ka. Sai ya amince ya faɗi, sai sun bar shi ya tafi. Da ya zo Madina, mutane sun samu labari. Da aka samu labari sai mutane suka fara magana a gefe-gefe. Har maganan ya je kunnen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo ya ce ma Ammar, gobe ma in sun sake tare ka sun yi haɓaka haka ka faɗi. Ayan abin da ya ce, kar wanda ya bayyana da me ba da imani ila man kuriha qalbun mutma'innun bil iman walakin man shara bil kufri sadaran fa alaihim ghadabun min Allah. Musulmi duk wanda ya kafirce, man kafar billahi min ba'd imani, wanda ya kafirce ma Allah bayan da ya riga ya yi imani, kafiri ne. Sai dai wanda aka tilasta shi alhalin zuciyarsa yana cike da imani. Da ni da kai, wa ya san abin da ke zuciyar ɗaya? Babu. Wanda ya san zuciyar mutum na gaskiya shine Allah. To anan abin da za ka bambance tsakanin wannan magana da wannan shine Allah ya san me a zuciyar Ammar bin Yasir. Allah ya san me a zuciyar mutumin nan da ya yarda ya kashe guda saboda wani Allah. Allah ya sa an fahimce ni. Kenan anan idan mutum ya yi a bayyane, abin da mu muke sani shine tunda Allah ya ce man kafar billahi min ba'd imani, wanda ya kafirce ma Allah bayan ya yi imani, a wajen ku idan ka yi haka kai kafiri ne kawai, wannan shine hukuncin mu kenan. Amma cewa zuciyanka akwai imani a cike ba haƙƙin mu bane, kuma Allah bai kallafa mana ba, luranka ne. Idan zuciyanka akwai natsuwan imani da cikakken imani, Allah ne ya sani, shine kuma mai aljanna, shine mai wuta, saboda haka ba ruwan. Shi ne ya ce kar a kafirce, ya ce a mutu ana bauta masa, kar a masa abokin tarayya. Idan ƙarya kake yi oho, in kana gaskiya ne oho, Allah ya sani. Allah ya sa an fahimce ni da kyau. Tambayarsa ta ƙarshe sai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shirka a ƙarshen zamani zai shiga cikin al'ummata kamar baƙar turuwa a kan baƙin dutse a cikin duhun dare. Malam, yaya ingancin wannan hadisin? Tabbas ya inganta, amma idan kai da kanka za ka yi kanka adalci ma ka kalli rayuwar mutane a yanzu, insha Allah ta'ala ba ka tantama. Amma kafin na buɗe maka abin da kyau, ka fara sanin cewa akwai ƙaramar shirka, akwai babbar shirka, amma duka sunansu shirka. To yanzu daga cikin ƙananan shirka, idan misali ka ce da ba din wani ba da kaza bai faru ba, wannan ƙaramar shirka ce. Ba din gidanmu akwai kare ba da jiya ɓarayi sun shiga, ƙaramar shirka ce. Allah ya sa an fahimce ni. Ire-iren waɗannan suna da adadi. Ba don kai ba da buƙata ba ta biya ba, ba don kai da Allah ba da kaza bai faru ba, don Allah ya sa da kai da Allah buƙata ta biya. Na dogara da Allah a wannan lamarin da kai, shine ya sa buƙata ta biya. Duka waɗannan ƙananan shirka ne. Yanzu kana iya ƙididdige adadin wannan bala'in tsakanin al'umma? Ba zai ƙididdigu ba, yana da yawa. A gefe ɗaya kenan. Shi babban shirkan shi ma yanzu ka ƙididdige shi ba ƙaramin aiki ba ne. Ba yanzu muke bayani musulmi, za ka ga musulmi an yi gunki, an yi gunki shi yau a jikin bango, za ka ga mutum yana sallah ba, shi ma yana la ilaha illallah ba, za a gan shi a gaban hoton ba, ya je yana roƙon gunkin in ya ci buƙata, in biya masa buƙata. Me ya babban shirka dama? Motoci nawa ne yanzu in ka fita bakin hanya za ka gansu da hoton Shehu a jiki? A zatonka suna sa hoton saboda menene? Suna tunanin albarkacin Shehu masifa ba zai same su ba. Gidaje nawa ne akwai hotunan Shehu a ciki? Duk wannan shine babban shirka kenan, yana kai mutane a wuta. Ai wannan maganar ba ɓoyayya magana ba ce, a bayyane take. Shirka a wannan al'ummar ba adadi ne. Mutane nawa ne yanzu za su shiga musiba Ba sa tunanin Allah sai boka. Har sau nawa kake ji ana sata mutane, in an sata su kuma ana yin kuɗi ne da su ko ana yin sihiri da su domin wata biyan buƙata? Har guda nawa ne ake yin wannan? Allah ya sa kana fahimta ta. Idan mun fahimci wannan da kyau, shirka a wannan al'umman gaskiya ba adadi, kuma ta kowane ɓangare yi ake, da masu ikirarin musulunci da waɗanda asali dama ba su yarda musulunci ba, suna nan barkatai ba adadi, ana nan ana ta yi. Abin da ya zama wajibi bayan Allah mu yi ta ƙoƙari, muna roƙon Allah, muna addu'a roƙon Allah gafara, muna roƙon Allah abin da muka sani da wanda mu sani ba na zunubi na shirka, Allah ya bukatu, Allah ya gafarta mana kuma ya kare mu. Allah ya taimake mu ya karɓa mana ayyuka kyawawa, ya sanya aljanna ce makomanmu bayan ya yafe dukkan laifukanmu. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.